إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب جامع بيع الثمر. ولكن قبل أن نبدأ بالباب لا بد أن ننبه على ما حصل في درس الأمس. التصحيح الأول تصحيح الآية. كنا نقرأ من عمل صالحا منكم من ذكر أو أنثى، والصحيح من عمل صالحا من ذكر. An gyara tun jiya? Ya shiga ciki to shi ke. طيب، والتنبيه الثاني الجملة الحالية التي اعترضت في جاءت في الآية وهو مؤمن. تقول الواو واو الحال، هو ضمير المنفصل مبني على الفتح في محل رفع مبتدا، مؤمن خبر المبتدا وهو مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. فما عامل الرفع في المبتدا وما عامل الرفع في الخبر؟ قالوا ورفعوا مبتدأ بالابتداء، ورفعوا مبتدأ بالابتداء، كذاك رفع الخبر بالمبتدا. المبتدا العامل في ابتداء بدء الكلام به، والخبر العامل فيه المبتدا. لذلك قالوا ورفعوا مبتدا بالابتداء، كذاك رفع الخبر شيء مبتدا شيء شيء اي خبر. مفهوم؟ وهذه الجملة حالية قيد وهو مؤمن. معنى هل الإيمان هو الأول أو العمل الصالح هو الأول؟ الإيمان هو الأول. إذا سبق الإيمان العمل الصالح نفع العمل الصالح، أما إذا لم يكن هناك إيمان فلا فائدة في هذا العمل الصالح. مفهوم؟ معناه لا بد أن يسبق الإيمان العمل الصالح. ثم بعد ذلك من عمل صالحا من ذكر أو أنثى أو أنثى أو أنثى. معناه الدين الإسلامي لا يمنع المرأة من العمل، إنما أن يكون العمل ماذا؟ صالحا. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن، معنى ذلك الشريعة الإسلامية لم تمنع المرأة من العمل، إنما المطلوب أن يكون العمل عملا صالحا، أليس كذلك؟ وإذا كان الدين الإسلامي لم يمنعها من العمل، وأن العمل لا بد له من التعليم، معناه لم يمنعها من الابتدائية والإعدادية والثانوية والجامعة. ولكن ماذا تفعل هذه المسكينة بعدما خرجت وتركت بيتها؟ هل يمكن أن ترجع تجلس في البيت كمان؟ تستطيع أن ترجع إلى البيت وتجلس كما تجلس من لم يكن قد خرجت؟ من لم تكن قد خرجت؟ A'a, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Addinin musulunci ce wanda ya aiki mai kyau na gari, ko namiji ko mace, akan haka shari'ar musulunci bata hana mace yin aiki ba kenan. Abinda ake so aiki ya zamo mai aiki salihan. To wani aiki ne amalin salih? In ya zama na ba bai hana ta aiki ba, aiki kuma ba zai yiwu ba sai an yi karatu. To ma la yatimmu wajibu illa bihi, ma'ana za ta yi karatun firamare, ta yi sakandare, duk babu damuwa, akwai sauƙi a ciki. To za ta yi jami'a kuma. To firamare, sakandare, junior da senior tana sauƙi, ana riƙe da ita. To in ta shiga jami'a ta shiga wata duniya kuma kenan, wadda take duniya wacce take da wahalar sha'ani. Ana fahimta? Ko a bar wannan maganar? Ana fahimtar maganar? In ta shiga jami'a to nan ne ta shiga wata duniya kuma kenan. To ya za a yi da ita? Ya za a yi a kare ta? Dole ta yi karatu. In ba ta yi karatu ba, ya za a yi ta yi aiki?
In ka ce kar ta yi aiki, kar ta yi karatu don kar ta yi aiki, za ka jangolo kuma masifa gaba can. In ta zo ta girma ta yi aure, mijinta ya sake ta ko ya mutu ya barta da 'ya'ya, ba kuma ka'ida dokar da ake kai da shekaru 60, 70 baya, ba 'yar da ta za ta rasa wanda zai kula da ita. Iyayenta na nan, ko yayyanta na nan, ko kawuninta na nan, ko bafanninta na nan, ba wanda zai ƙyale ta ta tafi. Yanzu duk suna nan, ƴan uwa ma suna da hali, amma shi su ƙyale ta, ba ruwansu da ita, saboda kowa ya zama ɗan boko, matarsa ta hana, ta yanke zumunci tsakanin shi da ƴan uwansa, shi yasa kowa ke cikin wahala. Wannan miskiniya baiwar Allah, ya za a yi da ya za ta yi? Abinda zaka ce mata shine ta zauna gida. Ita kuma ta ga uwarta ta zauna gida shekara 40, 50, da ubansu ya mutu bai bar komai ba. Yanzu uwarta za ta tashi ta je tana wanke kwano ko tana sharar titi ta karɓi abinci? Wanda za ta yadda ka sai kar ta yi karatu, ta yadda da kai? To ya za a yi da ita wannan al'amari ya tafi a fita lafiya? To shine ai ya kasu kashi biyu ne. Lokacin da mata ke gida ba sa fita, sai ka ce wa qarna fi buyutikunna, wannan ya zo daidai. Amma lokacin da kai ma waje ma ka hadu da ita kuma, sai ka ce wa qarna fi buyutikunna, za ku fahimci juna? To me za ka faɗa mata? Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna ila akhir al-aya. To shi za a tarbiyyantar da su akai. Amma wai ta koma gida yanzu kana mata yare ne, ba za ta fahimce ka ba, ba za ku fahimci juna ba. To ya ake yi? Ba yadda za a yi a ce ƴaƴan musulmi duk, ƴaƴan musulmi ba duk sun lalace ba. Duk inda shakkiyanci ya kai, wallahi akwai na ƙwarai. Duk inda shakkiyanci ya kai, shekaru kusan 30 da suka wuce, ko 28 ko da tara, wata ya tana tafiya biyu ke nan na old site, lokacin ba a koma can ba ma, tana tafiya tana kamar kanta ya zautu. In ka je gida a ce ka je ka yi iskanci an kore ka, in ɗauki kaina ba wannan ɗan iska. Ita kaɗai ke magana, sai Allah ne halicce ta. Wace ta ji ta ta faɗa, wace take amira a lokacin, amira MSS, aka kira ta, me ya samu ne? Wannan lokacin masu ba da admission, wani arne ne, sai kin bashi dare ɗaya sai baki admission. Wannan abin ya mata wahala, tana tafiya kamar ta zauku. In ka koma gida a ce ka je ka iskanci an kore ka, in ɗauki kaina kuma ba wannan arne. Kuma wannan yar ina ce ka sani? Yar Kaduna ce wallahi, yar Kaduna ce, Kaduna ta fito, ba bariki kenan ba, Kaduna ta fito, amma duba yadda ta kiyaye addininta, tarbiyyarta, tarbiyya kenan, ta kiyaye addininta. Shi yasa ba za a yi yanki a ce dukka komai ya lalace ba, na ƙwarai na nan inda yake, kai ne baka san inda yake ba. To ya za a yi a gyara musu waɗannan matsaloli? To shine kowa ya tsaya yana kallo, ya rasa yadda zai yi a gyara al'amurra, saboda al'amurra su tafi. Mu dukka jiya kowa ya ji mamakin da ya ashe magani na hannunka kenan, ka ajiye, ka je kana neman magani inda babu shi. Za ka taɓa samun magani? Eh? Za ka taɓa samun magani? Ba za ka taɓa samun magani ba. Alaysa kazalik? Fala nuhyiyannahu hayatan tayyibatan. Waye zai baka hayatan tayyiba? Saboda dan adam da kake gani ya kasance ne tsakanin mai gangan jiki da rai. Gangan jiki na da abin da yake buƙata, ranka na da abin da yake buƙata. Gangan jiki, duk ƙwararren likita in ya sani ya auna ya auna, ya ce a shiga wajen iska, a sha ruwa, a ci mene, a yi magani, sai gangan jiki ya samu lafiya. To amma ranka fa, zuciyarka fa, waye zai magance maka shi? Annabawan Allah da manzannansa kadai Allah ya baiwa wannan. Sai ka bi hanyar manzon Allah kadai za ka samu tsarki na zuciya da tsabtata da kwanciyar hankali. Har addinin musulunci ma in kana yi, in ba sunnar Manzon Allah ka bi ba, wallahi zuciyarka ba za ta tsarkaka ba. Gashi nan duk ana gani. Ta hanyar bid'a ba abin da zai gyara zuciya wallahi, sai ta hanyar sunna. Tare da cewa kana musulunci, kana komai da komai, amma sai ka bi hanyar, sai ka kauce hanyar sunna. Ma'ana haddin hanyar sunna shine mai manzon Allah ya ce na yi a nan sallallahu alaihi wasallama, to shi kenan shine ka bi hanyar sunna kenan. Amma in ka kauce ka bid'a, duk ab sunna Sakan ɗaya na sunna ya fi awa 100 na bid'a fa. Tsarkake zuciya da samun lada. Don abubuwan da kake yi ɗin nan, ba kai zaka ba kanka lada ba, ba kawunka zai baka lada ba, ba baffanka zai baka lada ba, waye zai rubuta? Man to shi akwai abin da aka ce mishi, ba ruwan shi da kai ko wane ne, abin da aka ce mishi yayi shi zai yi. An fahimta? To in muna son mu yi gyara, ta wace hanya za mu bi? Eh? Ta ina za mu biyo? Kowa ya fara da kansa, ya fara da mai, da cin tuwo, da mai sa'ala sa'ilu. Kaga mantuwa ake yi. Suratul Ma'arij, alaysa kadhalik? Saboda ka san Allah da ya halicci dan adam ga abin da ya faɗa ko? Abin da Allah ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal insana khuliqa halu'a. Allah ya ce tabbas lallai da'i wannan dan adam da ka gani Allah ya halicce shi yana da wata sifa lalatacciyar sifa ba ta da kyau, sifatul hala. Ina ma'anar sifatul hala? Duk abin da za a fassara wannan sifa da ita ba zai kai abin da Allah ya faɗa ba. To shine ina ma'anar sifatul hala? Idza massahu sharru jazu'an wa idza massahu alkhairu manu'an. Ka duba duk 'yan siyasan da kake mu'amala da su ko duk 'yan kasuwan da kake mu'amala da su, suna shige wannan aya? Idza massahu sharru, in abin da baya so ya faru ba shi da ƙarfin hali, ba zai haƙuri ba, sai ya rikice, ya je wajen tsafi, ya je wajen sihiri, ya je kafirci, ya je wajen kaza da kaza da kaza, ba inda ba zai shiga ba saboda wai ya samu abin da yake so. To haka sifarsa take, matukan sai in ya shigo clinic, sai ya shigo asibiti, sai ya shigo pharmacy, an ba shi magunguna guda takwas, to daga nan zai samu lafiya. In ba haka ba, Allah ya tabbatar masa da cewa haka sifarsa take. Ka zaɓe shi don ya kana son shi, ka zaɓe ta don kana son ta, baya warware maka komai, baya gyara maka komai, sai dai kara rikita maka lissafi. Saboda dan adam ne, mutum ne ka zaba, shi kuma mutumin nan da ka zaba ga abin da Allah ya faɗa game da shi. Khuliqa halu'an, idza massahu sharru wa idza massahu alkhairu manu'an. Ba shi da haƙuri in masifa ta zo. In ya samu dukiya kuma ko mulki, baya sai ya ba kowa daga shi sai matarsa sai ƴaƴansa. Haka yakan faru? Yakan faru? Yakan faru? Ana gani? To sai Allah madaukakin sarki ya togace ya ce illal musalli, sai ka ja layi ɗaya kenan. Illal musallina, sai masu sallah, allazina hum ala salatihim da'imuna, diman wa abadan. Sai ana kiyaye sallah da rukunanta da wajibanta da sunnoninta da mustahabbanta. Allazina hum ala salatihim da'imuna, nawa kenan? Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum. A ja layi. Wallazina fi amwalihim, amwalihim ya ce haqqun ma'lum. Dukiyarka da kai noma ko ka gada wajen iyayenka ko kai sana'a ko ka tara, aka ce akwai haƙƙi da zaka ba talakawa. Sai ka je kuma ka saci dukiyar talakawa, sai ka je kuma ka kwashi dukiyar talakawa. Wanda zai tara kuɗi sana'arsa, ya yi noma, ya yi sana'a, ya yi kasuwanci, tara kuɗi, shekara ta kai ya cire zakka, ya ce ina talakawa a ba su. Don Allah zai ɗora hannunsa akan dukiyar al'umma? Zai ɗebi dukiyar al'umma ya bar su cikin wahala, cikin yunwa, cikin talauci? To sifa kenan, haqqun ma'lumun, aka ce haƙƙi sananne wanda yake zakka kenan. So da yawa in Imam Suyuti na tafiya, wa ubbira bil haqq li raf'il minna. Ina mana haqqun ma'lum?
In ka ba mutum abu kyauta, za ka yi masa gori, amma ka ba shi hakki, in ka ba mutum abu kyauta za ka yi masa gori, amma fulamba ne zai maka aiki, ko mai aiki wutar lantarki zai maka aiki, ko magini ya maka aiki ne maka ɗau kuɗin shiga bashi, to gorin mai ko za ka yi mishi? Shine haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrumi. Haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrumi, da wanda ya kasa kuri zo yana tambaya, da wanda ke ƙarfin hali yana gida a bi shi, a neme shi, a bashi. Haka Umar bin Abdulaziz zai fada lokacin da ya zama khalifa. A je kada a bar ma mutum buƙata ta zo ta same shi biyo biyo yana neman haƙƙinsa. A'a, a bi shi, a neme shi, a bashi. Wata rana cikin wayansu cikin salaf yana zaune gida da matarsa da komai, sai wani ya zo yana roƙo, yana ƙwanƙwasa ƙofa, yana bara. Sai tashi ya shiga ya ɗauko kuɗi, ɗauko abinci da komai, sai je kai ya bashi. Da ya zawo shi ko sai yana kuka. Matarsa ce, me ya faru? Abin da yake nema ka bashi. To me kuma ya same ka? Yace kukan da nake yi, da na ƙyale shi har ya zo yana nema, ban ne bi shi na bashi abin shi. Yace abin da ya tayar min hankali ke. Lissa'ili wal mahrum. Sa'an nan kuma ya ce me? Wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, waɗanda suke gaskata ranar tashin alkiyama. Duk siyasar da muke ciki, kasuwancin da muke ciki, rayuwar da muke ciki, ba ita kenan ba. Akwai rayuwar da za ta zo bayan wannan rayuwa, ranar tashin alkiyama. Rannan ko ba mai mallakar komai. Duk abin da Allah ya mallaka ma bayansa a duniya ya riƙe, ya karɓe abinsa. Kowa zai tashi tsirara ko yadda uwarsa ta haife shi. Tufar da zaka sa ma baka mallaka, ina gida, ina mulki, ina kujera, ina motoci masu tsada. Wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, waɗanda suka gaskata cewa wannan rayuwar ba ita kenan ba, akwai rayuwa ta biyu ranar tashin alkiyama. Don Allah za su saki rai suna abin da suka ga dama? Za su ci dukiyar al'umma? Za su sa ido suna kallo al'umma na mutuwa, suna jin yunwa, a ƙwace filin wannan, a ƙwace gonar, dai a ƙwace? Wallahi ba su gaskata ranar tashin alkiyama ba. In sun gaskata, wallahi ba za su yi ma kansu wannan ganganci da sakaci ba, saboda abu ne da zai zo tabbas, kuma Allah zai tsayar da kowa ya masa hisabi. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, saboda suna jin tsoron, da waɗanda ke jin tsoron azabar Allah madaukakin sarki. In kana jin tsoron azabar Allah madaukakin sarki, ba za ka saki rai kai zalunci ba ko ɗaya. Saboda me? Saboda Allah ce, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altu bainakum fala tadhalamu وما ربك بظلام إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Duk ayoyi da hadisan suna nuna cewa baicin shirka babu abin da Allah ya tsana yake kamar zalunci. Bayan shirka babu wata tabi'a, babu wani abin da Allah yake kamar zalunci. Yasa ayat alqur'ani, ya ibadi inni, hadith al-qudsi, inni haramtu adh-dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم إن الله لا يظلم الناس شيئا وما ربك بظلام للعبيد. Dukkan zai karanta ga Allah ba ya son zalunci. To me yasa aka kafa rayuwa akan zalunci? Me yasa aka kafa rayuwa akan zalunci? Kasuwanci ne akan zalunci, siyasa ce, mu'amala ce, duk wata mu'amala komai kan zalunci ake kafa shi. Yaushe za a taba zama lafiya? Yaushe za a samu kwanciyar hankali a cikin rayuwa? Duk dabarar da aka yi da duk abin da za ka yi, sai kaga an tashi hankali. Nan bambu ya tashi, mutane sun mutu, an je ana kashe-kashe, kaga ana ta kashe-kashe ba ma'ana ba, a rasa menene sababi, a rasa menene sababi. Ba za ka iya fahimtar menene sababi ba. Ba haka ba ne ba? Wannan ya kashe kaza, wannan ya kashe kaza, wannan ya sa'an nan masifa kuma ta mutane. Ina zaune ne bugun malamin, sunana wani kaza, daga Abuja nake. Dan Allah malam, ka ji labarin abin da ya faru wannan sati ko sati da ya shige? Na ce menene? Ai ka ji wata mata ta kashe mijinta. Ban ce eh na ji, ban ce ban ji ba, ban ji ba. To akwai uban yaron Daga uban yaro sai yar da suka haifa wata 8. Wake da haƙƙin yafiya a cikin wannan matsalar? Wake da haƙƙin yafiya? Na ce magana na kotu kuma kana tambaya. Magana na kotu kuma kana tambaya wake da haƙƙin yafiya. Wai ai uban yaro ne ya ce ya yafi. Ka ji fitina ku. Wai yana tambaya ne ji in yar na da haƙƙi ita ma cikin jinin. Na ce to watan ta 8 sai an jira, kasan dokar Najeriya sai ta kai shekara 18 tukun da za, to sai a jira ta zai ta kai shekara 18 kenan in za ta yafiya ko za ta nemi jinin ubanta wajen uwarta. Wace irin rayuwa kenan? Kaji Katsina ana yi, kaji menene Yarima, menene Zamfara, gashi nan kullum, gashi nan Kano, gashi nan ko ina, har Abuja kanta yanzu kowa tsoro yake ji. Me yake ba mutane tsoro? Sakamakon wa'annan zalunci da ake. Ba zai taba yiwuwa Allah ya hana abu ka zo ka yi gadara ka yi kuma ka fi ƙarfin Allah ba. A'a, kana cutar da kanka ne. Inna azaba rabbihim ghairu ma'mun. Wallazina hum li furujihim hafizuna. Wallazina hum li furujihim hafizuna. To bature da kaje wajen shi kana neman magani din, shi ya yarda da auren jinsi, namiji aure namiji, mace ta aure mace. Don Allah ba yana da hankali kenan? Ko dabba za ta yi wannan? Kai kuma kace yana da hankali, shine mai komai da komai, saboda ya ɗauki damar wani lokaci duniyar nan ta zauna hannun musulmai fa shekara 1000, rayuwa tana tafiya lafiya lafiya. Lokacin ba nukiliya, ba abin da takobi ne, sai dan bindiga karkarama haka, ba kera komai ba lokacin. To sai suka ɗauki dama suka je suka ɓoye, suna ta kere-kere, suna jefa musulmai shikiyanci. Sai suka je suka kere, sai da suka yi kere-kere suka yi ƙarfi cikin tattalin arziki, cikin makamai, cikin kaza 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 kaza. To shine suka tsaya suna tilasta duniya ta bi abin da suke so. Shi yasa kai ma ka tashi ka tarar da cewa kowa ya sheka yana zuwa wajen su sai abin da suka faɗa. Ga abu a hannunka an baka, sai ka take wannan, baka yadda da wannan ba, baka amince da wannan ba. Dan Allah, in imanin mu da ƙarfi yadda imani aka ce ayi imani, wanda Allah ya ce mishi fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, zai sheka kuma ya je wajen wani wuri yana neman hayatan tayyiba? Eh, zai sheka ya je wani wuri yana neman hayatan tayyiba? Ina zai nema? To ka rabu da Allah tintini. Allah nasullah fa ansahum anfusahum, nasullah fa ansahum anfusahum, tarakullah. Sai Allah ya sa suka manta da abin da zai musu amfani ma sai su manta da shi. Ba za ka taba ja da Allah ba ka ci nasara ba ko? Illa ala azwajihim, wanda ke katange kansu, ba fasikanci, ba zina, ba liwatsi, ba komai, illa ala azwajihim, sai dai matansu kadai, aw ma malakat aymanuhum, ko kuwa bayansu, kwarkwarorin su kenan ko. Fa innahum ghairu malumina, akan matansu da kwarkwarorin su ba za a zarge su, daidai suka yi in suka sadu da su. Faman ibtaga wara zalika fa ulaika humul aduna, wanda ya bar matarsa, ya bar kwarkwararsa, yaje yana neman wani abu wani wuri, fa ulaika humul aduna, su ne waɗanda suke keta haddi, su ne ɗan ta'adda. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'una, waɗanda suke li amanatihim, in an ba su amana suna kiyaye amana, in sun yi alkawari suna kiyaye alkawari. Ina mana in an ba su amana, kai ka fito ka ce za ka iya, ku zaɓe ni, aka zaɓe ka, aka danka chairman local government a hannunka ko state ka a hannunka, to dole ka kiyaye wannan amanar da aka danka hannunka. A lokacin da kake zaune kai kadai, ba a ɗora ka kan kujerar state ɗinka ko local government ɗinka ba, kai Allah zai ma hisabi ne kanka da matanka da ƴaƴanka. Dan me ka takura ma matanka da ƴaƴanka? Dan me baka yalwata musu ba kana da hali? Amma har ka ce za ka iya, aka naɗa ka shugaban ƙasa, gwamna, chairman na state, mana na unguwa, kansila, na menene da menene, Aka ɗora ka, aka baka dama za ka sarrafa mutane da kake so, to duk sun zama iyalanka kenan, duk sun zama iyalanka kenan. Haka wani ce, ya manzo Allah, a naɗa ni mana, a bani kansila mana ko. Yace a a, ba za ka iya ba fa. Farko ba ce inna la nutiya man talabaha, ba za mu ba wanda ya nema ba, wanda ya nema aka bashi ba zai iya tafiyar da shi ba. Wani kuma ya ce a'a, kana da raunin zuciya, abu ne akwai khasara da tabewa ranar lahira da kunya, sai wanda ya iya ibada ya bashi haƙƙinsa. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'una, waɗanda ke kiyaye amana, amanonin da aka danka a hannunsu da kuma alkawuran da suka ɗauka suna kiyayewa. Ba wai kai alkawari sai kai ka ci abinci, talaka ka su kwanan yunwa, kuma ga dukiya a ƙasar, ya aka yi ka kwashe ka kai kasan waje ko ka je ka gina kanka ka bar mutane cikin wahala. Wallahi tallahi sai an tsaya an yi hisabi. Wallazina hum bi shahadatihim qa'imuna, waɗanda in an kira su in shaida gaban alkali sai su tsaya tsakaninsu da Allah su yi gaskiya. Wallazina hum ala salatihim yuhafizuna, ala salawatihim, ala salatihim, ala salatihim, huna ala salatihim, haka ne na ku ala salawatihim. Ai wawu ɗin nan da kake gani salatihim ne, ba a ce salawatihim. Warshu ne, a warshu yake hannun shi. To maliki ya ga malikanci ga warshu, ga malikanci ga malikiyaci ga warshu, mara ba alamar canji kenan. Sai ce me? Ula'ika, al-ishara tarji'u ila man? Ila ayn ula'ika. Eh, duk waɗannan sifofi guda takwas fi jannat, guda nawa? Fi jannatin, guda takwas, fi jannatin mukramuna, waɗannan Allah zai sa su cikin aljanna a girmama su ranar lahira ke. Girman da daɗin da za ka ji, girmama ka da za a yafi girman da ka samu a duniya. Don aya cewa yi wa iza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. In aya ta ce na'iman wa mulkan kabira a lahira kuma, to matsala ta kare ki. An fahimci waɗannan ayoyin, shi ake cewa leadership requirement ke. An fahimta? Ba na abubuwan da ake nema ma shugaba kenan ka zaɓe shi. Shi za ka ba ‘yarka ya aura, shi za ka zaɓe shi zama kansula, shi za ka zaɓe shi zama chairman na local government, shi za ka zaɓe shi ya zama gwamna, shi za ka zaɓe shi zama sanata, shi za ka zaɓe shi zama majalisa, shi za ka zaɓe shi zama menene da menene da menene, baki ɗaya abubuwan da ake nema kenan. Eh? Sun dawo ina? Kai ka kai su? Balle ka dawo da su. Eh? Sadakallahu alazim. To abin da ake nema kenan fa, in ba haka ba wallahi tallahi wannan hali da ake ciki na wahala na tashin hankali sai addu'a. Sai addu'a. An ga dai abubuwan da ake nema mutum yadda ake son ka zama kenan. Kai su kake hange kake cewa sai sun dawo. Kai kuma gidanku sai a ce ma kai ma sai ka dawo. Wataƙila kana takura mata, kana takura ma 'ya'yanka, a kira makotanka a tambaye su ya kake, su ce ai shi ma sai ya dawo. Ba ka ba ne ba? Shi yasa ba za ka hange waɗansu ba ne ba. Ka gyara kanka kai, waɗannan da kake hange din sakacin da aka samu kenan. Da wannan ya gyaru, an gyara wannan, an gyara wannan, an tarbiyyantar da wannan, sai suka tashi suka samu wannan kujerar da tarbiyyar za su, ba za a samu wannan hayanin da ake ciki ba. An fahimta?
To sai aka je aka yi firamare, aka yi sakandare, aka yi boko, aka yi komai da komai, sai Bature ya zamo shi ne a ala, shi ke sama a duniya. Sai kowa ya sheka ɗabi'ar Turawa, iliminsu, hankalinsu, kwakwalwarsu, tunaninsu, da shi ake aiki. To Bature yana da haramin ne da haram? To shi ne ya ga waɗannan kowa zai tashi musulmi ne aka haife shi. Wallahi wani da ya girma aka ba shi zaɓi ya zaɓi musulunci da arnanci, wallahi kafirci zai zaɓa, musulunci ya takura mishi. Eh? Eh. To ka'ida kuma addinin musulunci yana son daidai ne 100%. In ba a samu 100% ba, sai a dawo in 80% aka samu yayi, ko a bar ya koma 10%. 80% yayi, 70% yayi, 50% yayi. Duk yadda aka rage, duk yadda aka yi aka rage barna, abin da addinin musulunci ke buƙata ke. Ai mun sha ba ku misali, ko an manta misalai ne? Akwai fagen jihadi daban, akwai fagen da'awa daban. In baka kiyaye su ba, sai ka hada wannan, ka kawo wannan, ka kawo wannan, sai kuma ya rikice maka. A wajen jihadi aka ce jahilul kuffara wal munafiqina. Wajen me kenan? Jihadi. Wajen da'awa kuma fa faqula lahu la'allahu. Waye aka ce a ce masa qaulul layna? Me Fir'auna? Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ana rabbukumul a'la. Ba haka ya fada ba? Amma duk da shi Allah ya ce fa qula lahu qawlan layyinan. Eh, me ya yi tsagawa? Yace ana ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Yazo kuma ya ce ana rabbukumul a'la, fa akhadhahu Allah nakala al-akhirati wal ula, inna fi dhalika abadan wa ma kanu sabiqin. Bas ba a tsere ma Allah madaukakin sarki. Mun kawo wannan misali tun muna cikin Buhari ne ko cikin menene, muka ce dole sai ai la'akari da al'amura. Yanzu duk 'yan sandan da ke cikin Kano, mafi yawanci su ba arna ba ne ba, ba shan giya suke ba, ba barna suke ba. Sai a ce shi kenan, tunda arna ne suna barna suna kaza, a ɗebe su duk bakin titi, ba kowa a rayu Kano sati ɗaya a gari. Awa ɗaya ma ba zai ba. Ashe suna da akwai mai matsala. Eh? Eh? Ma'ana suna nan ɗin yana rage wayansu abubuwa. Ya ga to ai arna ne, ai kafirai ne, ai suna shan giya, ai suna cin bribe, ai suna karɓar kuɗi, shikenan yau a ɗebe su dukkan hanya, ba a son su, shikenan sai a zauna Kano lafiya sati ɗaya. Da wahala, da wahala. Farko ne wafa sai an rufe wafa, ba wanda za shi ya buɗe shagonsa. Don su fa maka sai an rufe su, duk wajen duk kasuwanni sai an rufe. Akwai da dukiyarsa za ta tsira lafiya kalau. To ashe samuwansu, kasancewar suna nan din yana da amfani ko ba shi da amfani? To abin da addinin musulunci yake so kenan. Abinda addinin musulunci yake so kenan, a samu maslaha 100%. In ba a samu ba sai 80%, ba za a bar 80 a je 10 ko 3% fa. Ana duk yadda aka yi aka rage barna, to yana da amfani ke. An fahimta? To bambanta tsakanin ɓangaren jihadi da ɓangaren da'awa, to shine sai ka ɗauko wannan matsalar ka saka nan, ka ɗebo wancan ka saka can, to sai aka kasa fahimtar juna, komai ya rikice ma mutane. An fahimta? Fa ila Imam dar al-hijra, Imam Malik ibn Anas al-Asbahi. Babu jami'i bayni samar, bai'i samar. Yace babin da ya zo na bayani cinikin amfanin gona ko bishiyoyi, ‘ya'yan itace. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce, man ishtara samaran min nakhlin musammatin, duk wanda ya sayi amfanin gona, dabino ko Inabi ko menene, min nakhlin musammat, ay min nakhlin muayyana, wannan bishiyar aka nuna ta da wannan bishiyar, bishiyar nan ita ce na sai amfanin da ke cikinta. Aw ha'itin musamma, ko gona wacce take wannan gonanka da ke Wudil, ba gonaki kana da gonaki ko ina, amma gonarka kaza aka ayyana. Aw labanan min ghanamin, ko ya sai nono madara daga timakai. To wannan matsalar Imam Malik ya ce za a iya sai madara na cikin nono saboda larura, amma malamai baki ɗaya, Imam Shafi, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa suka ce ba za a sai madara a cikin nonon abin ba, sai an matsa, an tatso, an auna, an ganta, sai an auna. An fahimta? Eh, ai komai da yadda ake sayar da shi zaka ji ya zo ya faɗa. Innahu la ba'sa bi zalika, Imam Malik ya ce babu laifi akan haka. Saboda me ya kawo sharti? Idza kana yu'khadhu ajilan yashra'u al-mushtari fi akhdhihi inda daf'ihi az-zaman. Yace in za a yi karɓa a lokacin da, ma'ana idza kana yu'khadhu ajilan, za a karɓa da gaggawa, ma'ana abin da ka saya din ya kusa, ya kusa ya kai. Manzo Allah ya hana a sai abu sai in ya riƙa ya kusa ya yi ƙarfi, shine ce sai in ya kai wannan lokacin, sa'an nan kuma za ka yi ɗaukan abinka. Inda daf'ihi as-zaman, lokacin da zaka ba da kuɗi zaka yi ɗaukan kayan ka tafi. Wa inna ma masalu zalika ay masalu shira'i samaratin min nakhlin, misali kwatankwacin san ‘ya'yan bishiya akan bishiya shine Imam Malik ya kawo misali, yana kawo misalai ne dangane da halin da ya kasance a zamaninsa. Bi manzilati rawiyati zaiti, ya ce ka kwatankwacin salka ko mazubi ko roba ko bokiti ko menene na mai, yabta'u min rajulun bi dinarin aw dinarain, ka je ka sai wannan mai da ke cikin salka ko kuwa mazubin dinari ɗaya ko dinari biyu, wa yuti zabahu, ka biya shi kuɗinsa, wa yashtaritu alaihi an yakila lahu minha. Wannan man da ke cikin salka ko roba ko menene ko durowa, na sai kuɗi kaza gashi na baka, amma zan ta zuwa ina ɗaukar kaɗan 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 ko. Wa yashtaritu alaihi an yakila lahu minha, ya ce kai a auna mini daga ciki, yau in zo a auna, gobe in zo a auna, har abin da na saya ya kare. Fa hadha la basa bihi, ya ce Imam Malik ya ce babu laifi. Fa in shaqqat ar-rawiya, sai ce to salkar ko duruwa ko robar ko ana cikin aunawa sai ta huje ko barki, man da ke ciki duk ya zuba. Fa zahaba zaituha, man da ke ciki sai ya tsiyaye ya gudu ya zuba. Fa laysa lil mubta'i illa zahabu, wanda ya saya shi a biya shi kuɗin sa. In ya ɗebi wani sai a yi lissafi daga inda ya ɗeba ya tsaya da abin da ya rasa, to sai a yi lissafi a biya shi abin da ya rasa ɗin. Ya sai man duro ma ya sai man ₦10,000, ya ce zai ta zuwa kullum ana auna mishi, kafin a auna a kai ƙarshe sai sarkar ta kece ko ta huje ko robar ta huje, sai man da ke cikin tsiyaye, to sai a yi lissafi, sai a yi lissafi. Ka sai man 10,000, ana auna maka, an auna maka ya kai na 7,000, sai ya zube. To sai shari'a, sarkin kasuwa, alkalin kasuwa ya ce to tunda abin ya zube sai a maidan mishi ₦3,000 shi, ba za a karɓi 10,000 duka ba. Wala yakunu bainahuma bai'un, ba kaso ba ciniki tsakanin su in bai ɗauki komai ba. In ya ɗauki rabi sai a biya shi sauran rabin, ba zai tafi da khasara ba. Qala Malikun, Imam Malik ya ce wa amma kullu shay'in kana hadiran yushtara ala wajhihi, ya ce duk abin da yake halal gashi nan gabanka, yushtara za a saya ala wajhihi yadda ya kamata, yadda ake cinikin shi. Ala wajhihi babban magana, ya ce yadda ake cinikin shi. Madara ya ake cinikin ta za a saya, awo a tasa sannan a auna. Abu kaza ya ake cinikin sa, abu kaza ya ake cinikin sa, yadda ka'idar sa yake a cikin ciniki haka aka saya. Misalul labani idza huliba, ya ce kamar nono in madara in aka tatso, wa rutab Yustajna, haka kuma sabon dabino in aka tsinko tukunna za a zo a yi ciniki. Fa ya'khudhu al-mubta'u yawman bi yawmin, sai wanda ya saya din yana zuwa yana ɗiba a hankali a hankali har adadin da ya saya ya ƙare. Wala ba'sa bihi, ya ce babu laifi. Fa in faniya qabla an yasawfi al-mushtari mashtara, in abin ya ƙare kafin a kai adadin da ka saya ka ba da kuɗi ɗin, radda alaihi ba'i'u min zahabihi, wanda ya sayar maka ɗin sai ce to ka sai 10,000, ka zo kana ɗaya ba gashi an kai 7,000 abin ya ƙare, to sai a maidan maka 3,000 dole, bi hisabi ma baqiya lahu, ko a maidan mishi kuɗinsa, ko su yi sulhu shi da wanda ya sai abin wajen shi. Yanzu na saya 10,000 gashi na ɗebi na 7,000, sa'an nan abin ya ƙare, to kaga na biyo ka 3,000 kenan, ko ka biya ni 3,000 na, ko mu yi sulhu cikin kadarorin da kake da shi in ɗauki wani abu da ya daidai da 3,000. Ana fahimta? Aw ya kuza minhu al-mushtari sil'atan bima baqiya lahu yatara bayani alaiha wa la yufariquhu hatta ya'khudha. Kada su ya rabu da shi sai in ya ɗauki abinsa, saboda kar a samu riban nasi'a kenan. Fa in faraqahu, in ya rabu da shi, fa inna zalika makruhun, wa haka bai halatta ba, haramun ne, li'annahu yadkhuluhu ad-dayn bid-dayn. Ai in aka yi haka an shiga cikin ciniki, cinikin bashi da bashi. Manzo Allah kuma ya hana al-kali bil kali, ad-dayn bid-dayn. Ina ma na cinikin dayn bid-dayn? Da ya zo ya ɗebi man na naira 5,000, sai man ya ƙare, an biyo shi nawa kenan? 5,000. To ba shi da 5,000 ɗin, to ya za a yi, za ka biya ni abin 5,000 ɗin? To shi kuma yana da wani abin 5,000 kadara da ya saya kuma bashi zai ɗauko ya biya bashi da bashi. To shi ne addairu biddaini kenan, an hana wannan. Duk abin da shari'a ta hana akwai abin da yasa ta hana. Duk wahalhalun da ake ciki fa yanzu shine bashi, aman wannan a bani bashi, wannan ya ɗebi wannan, wannan ya aka rikita komai, kowa ya kasa jin daɗin rayuwa. An fahimta? وقد نهي عن الكالي بالكالي، شيني الكالي بالكالي، الدين بالدين كده. فإن وقع في بيعهما أجل فإنه مكروه. In ya ce to je ka bayan sati ɗaya ka zo ko bayan kwana uku gobe, ya ce haramun ne, a take zai bashi dukiyarsa. Wala yahillu fihi ta'khirun wala nafira, bai halatta ba a jinkirta ko a yi tsokaci, nan da nan za a biya shi haƙƙinsa. Wala yasluhu illa bi sifatin ma'luma, abin ba cinikin ba zai yiwu ba sai in an san sifan abin ma'aluma, gona mai kaza ko mota mai irin kaza ko kaza kaza kaza, sifa ma'aluma, ila ajalin musamma, zuwa kwana 7, zuwa sati 2. Cinikin kenan, zan sayar maka mota kaza mai kaza ko gida kaza ko gona kaza, a ba da sifan gashi ya ganta sifan zuwa lokaci kaza. To sifan abin da za a saya an san sifar, kuma lokacin da za a biya an sani, to babu gharar kenan. An fahimta? Fa yadmanu zalika al-ba'i'u lil mubta'i wa la yusammi zalika fi ha'itin bi ainihi wa la fi ghanamin bi a'yaniha. Akwai rikici ciki kenan in aka yi ba a bayyana ba. Wala yusamma zalika fi ha'itin bi ainihi wa la fi ghanami bi a'yaniha. Abinda Imam Malik ya faɗa kenan. Kawo. Sai in an dawo kuma sai a yi bayani a ci gaba insha Allah. Wannan Muwatta Maliku ba littafin da za ta karanta irin masallaci haka ko kuwa wurin a'a, maka littafi ne da za a karanta su a cikin natsuwa. In an karanta shekara 3 a dakata, saboda in aka je maganganun ƙwaƙwalwa ta cika, duk abin da za a faɗa ko zubarwa za ta yi. Haka ne? To. Manzon Allah ya hana a yi cinikin amfanin gona sai in yayi mai.
Babu wani bayani, ka je ka shiga cikin abin da ya fi ƙarfinka ne. Kai kaya musu fatawa ba ka da iko. Da alkalin kasuwa ne ko alkalin gona ko alkali ko sarki ko ya aika sa'i ya je zartar da hukunci, za su kiya? Amma ba ka da iko a kansu, sai ka je ka hana su abin da ransu ke so. Dole ku za a fahimci juna. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك، انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.